ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت الهنا والمنى
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu da kuma sauraron mu. Yau ma alhamdulillah Allah ya sake haɗa mu a wannan shiri mai albarka. Yau kuma insha Allah za mu je a bisa tambayoyi da ake turowa domin malam ya amsa. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai tambaya ta farko ya ce, malam, ina son ƙarin aure, amma sanar da matata cewa zan ƙara aure. Mun ɗan samu saɓani da ita da hayaniya da kuma saɓani mai tsanani. Daga baya sai ta fara zargin cewa me yasa nake mata haka. To dama bisa aikinmu, al'ada aikinmu, muna da mata da maza. To wani sa'in mukan hira da tattaunawa ta hanyar waya abin da ya shafi aikinmu. Daga baya sai ta fara cewa ita ma za ta fara hulɗa da maza a waje, ta dinga yi musu waya. Kuma sai raina ya ɓaci ko kuma na fara zargin haka. To malam, menene hukuncin wannan furucin nata? Dan gaskiya na fara tunanin sakinta.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Idan mutum zai ƙara aure, akwai sharuɗa da musulunci ya shimfiɗa wa mutumin da suke son ya ƙara aure.
Na'am.
Daga cikinsu akwai ƙudura badaniya, akwai ƙudura maliya, akwai kuma adil.
Haka.
Ya zo mutum tattalin arzikinsa ya kai ya iya riƙe mata guda biyu, ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, kayan kwalliya, tsafta, magani, asibiti, ilimi, ba da gurin kwana da kuma harkar kwanciya ta aure.
Haka.
Sannan abu na biyu shine kudura badaniya, lafiyar jikinka da ƙarfin jikinka zai iya baka dama ka riƙe iya mace fiye da ɗaya. Sannan kuma za ka iya kwatanta adalci. Idan mutum ya cika wannan sharaɗi guda uku, ba wanda ya isa ya hana shi ya ƙara aure.
Haka.
To sannan kuma mata kowace akwai ce yadda take karɓar ƙarin aure. Wata mai fushi ce, wata mai faɗa ce, wata mai tsananin kishi ce.
Haka.
Sun za ka yi mata kishiya ba haka za ka fito gaba gaɗi ka gaya mata cewa za ka yi kishiya ba, sai ka yi shimfiɗa, sai ka bi hikima, sai ka yi lallashi, sai ka yi danna ƙirji, sai ka kawo wasu abubuwa, sai ka yi mata shimfiɗa ta san cewa ba za a yi auren nan ne don a cuce ta ba.
Da rarrasa. Haka. Haka.
Saboda haka an kai haka sai ka dogara ga Allah, kai istikhara, ka ba Allah zaɓi, kai aurenka. Wata za ta sauko nan take ta sauko ta karɓa, wata sai an yi bala'i, wata ma sai ta tafi gida, kai wata ma sai an sake ta.
Haka.
Wata ma kuma ƙarshen auren nata kenan, shigowa wata fitar wata.
Haka.
Duk suna nan kala kala.
Haka.
Saboda haka in ka duba ka ga irin nau'in da matarka take, sai ka bi ta a hankali, tunda za ka yi mata wani abin da yake da ciwo, abin nata ne guda ɗaya za a raba shi biyu, haƙoƙinta ne ita kaɗai za a raba shi biyu ko a raba shi uku ko a raba shi huɗu.
Haka.
Abin ne guda ɗaya ba ƙaruwa ya ba, shi za a raba biyu, shi za a raba uku, shi za a raba huɗu.
Haka.
To dole wanda za a wa haka sai an bi shi a hankali da lallashi da kyautatawa har ta saba, har kuma ya zama jiki, har kuma abin ya wuce.
Haka.
Dangane ga kuma cewa kuna chatting da mata ko wai chatting ɗin na wajen aiki ne, to ku yi a gabanta kuma ka buɗe speaker da jimi kuke tattauna, in dai kai ma ba yaudarar ta kake ba.
Gaskiya ne.
So zaka koma gefe can kuna chatting da mace ka ce mai haɗa ku da wajen aiki, an tashi daga wajen aiki an watse kowa ya kama gabansa, kuma a zo a buɗe waya a ce ana chatting, kuma ka koma gefe ko ba ta ji me ake cewa. In dai na wajen aiki ne ai ba ɓoyayyen abu ba ne, tunda matsala ce ake yi ta wajen aiki, ya ta kamata shigo ciki ta ba da shawara, ita ma ka ce ga matata, ita ma tana ji za ta ba da gudunmawa.
Haka. Haka.
Amma in dai zaka koma gefe kana chatting wai ka ce mata na wajen aiki ne, to gaskiya ba za ta gamsu ba. Kuma wata an ta fushi sai ta ga cewa to tunda kana cin amanar ta ba za ta gane haƙƙin Allah ba ne, dan kai kayi ba daidai ba, ita bai kamata ta yi ba daidai ba, sai ta ɗauka ita ma za ta fanshi. Mata da yawa yanzu musamman wasu masu wani irin aƙida sai su ce wani mazan su suna iskanci, su ma bari su je su yi.
Haka.
In mazan su ba su da kamewa, su ma ba su je su nuna rashin kamewa.
Haka.
In matan su suna ha'inta su ma bari su ha'inta su. In suna cin amanar su, su ma bari su je su ci amana. To ba haka ba ne.
In suna magana da mata su kuma za su yi magana da maza.
Kowa kabarinsa daban, lahirarsa daban, wani dan wuta ne, wani dan aljanna ne. So ba zai yiwu a ce dan mijinki yayi magana da mata kina zargin yana ba daidai ba, ke ma ki ce bari ki je ki buɗe magana ki magana da maza. To ke mazan me alaƙa ki da su?
Gaskiya.
Shi ya ce wajen aiki ne, kuma in ta tabbata wajen aikin ne kin ga ba matsala.
Haka.
Matsala ɓoye miki da yake yi, baya so watakila in kin zo gurin da ake hirar ya ɓuya ko ya kashe ko ya kiski saurara, to kaga a nan ne zai shiga, zaki shiga zargi cewa ba aiki ba ne.
Haka.
Kai ko batun ka sake ta ba bai taso ba. Amma ta yi dai kai ƙoƙari ka gane da ita cewa lalle abin da kake yi din ba cin amana ba ne, ba rashin gaskiya ba ne, ba ɓoye-ɓoye ba ne, ba nuku-nuku ba ne, magana ce ta gaskiya.
Haka. To Allah ya dace da mu. Mai tambaya na biyu yana ce, assalamu alaikum. Malam, Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya amfani rayuwa.
Na yi aure shekara 12 kenan. Mun samu matsaloli daban-daban da matata. Har tsakanina da ita akwai saki biyu, shawara saki ɗaya. So da yawa takan matsa min cewa in cike mata sakin. Har ta gaya wata yayarta, yayarta ta bugo min waya ta gaggaya min magana, ni ma cikin fushi na ce to na ƙarasa mata sakin ɗaya. Na sake ta shikenan kowa ya huta. To saboda ɓacin rai da kuma tsananin fushi ba don zuciya tana so ba, ne mata wannan saki. To yanzu bayan sakin ta koma gida wata ɗaya kenan. To kuma abin yana ɗan damuna. Ala gafarta malam, wai sakin nan yayi?
Saki kam yayi, ko shakka babu. A shi
Na'am.
saki shi yasa da kayi tambayar kafin ka yi cewa malamin zauna da matata shekara 12, na mata saki biyu saura ɗaya, kuma tana damuna an mata ɗayan, to da ba za a yi ɗayan ba muka ji.
Haka. 12. Haka. Haka.
Za a gaya maka dabaru da za ka yi mata masu yawa wanda za ta gane cewa an yi ɗayan nan za ta shiga damuwa, kai ma ka shiga damuwa.
Musamman ma ga yara.
Saboda haka ga yara ba za a yi ɗayan ba.
Haka.
Amma tun yanzu ka riga ka yi, batun ka zo ka ce mana wai zuciya ka, ai saki ba magana zuciya ba ce, magana ce ta fatan baki.
Haka.
Ba a sa zuciya kwata-kwata a maganar saki.
Haka.
Ba abin da ka furta shi ake maka hukunci da shi. Saboda haka matarka ta riga ta saku, sai ta je ta ɗanɗana neman sakin da ta yi ta yi, kai kuma ka je ka ɗanɗana saurin sakin da kai kuma ka je ka yi yawa da rashin haƙurin da kai.
Ta zama. Haka. Da rashin haƙuri, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma ba wata dabara da za ka yi cewa wai zuciya ka wani waye waye. Saki ba magana zuciya ba ce.
Haka.
Wancan magana ka ji mutane suna cewa gadab, shiddatul gadab, aqsamul gadab, at-talaqu fil gadab. Akwai wasu abubuwa ka'idodi da kai baka cika su ba.
Haka.
Akwai wasu mutane da Allah ke halitta su da tsananin fushi.
To.
In suka yi wannan tsananin fushin za su zagi kowa, za su ci mutunci, za su yi faɗa, haka ɗabi'a su, haka halitta su take, kowa ma haka suke masa. Irin waɗannan ba a itibari da maganar su suka faɗa saboda ɗabi'a su ce. Amma in dai a iya wannan kalmar sakin ne kawai kai fushin, ba wai halitta ka bace, ba ɗabi'a ka bace, ba haka kake ban. An tambayi mutane su ce ai wannan mutum ne mai fushi ya ta zagin mutane kaza kaza. To wanda fushin ya zai masa ɗabi'a, zai masa halitta, zai masa kaza, har yana faɗa magana bisa abin da yake faɗa ba. Wannan shine malamai suka ce ya zama mahaukaci. A daidai lokacin da yake sake na mahaukaci ne, tunda bai ma san me ya faɗa ba. Yanzu ko kai ka hakaito ma abin da ka faɗa.
Gaskiya ne.
Shi ko wancan mai fushin baya iya hakaito abin da ya, sai dai wani ya ce masa kayi kaza, shi yana musu ne saboda bai san lokacin da ya bai ma san yayi ba, hankalinsa ya riga ya fita.
Ya yi kaza. Haka.
To irin wannan ne ake kawo dalaqul gadban, shine ake kawo. Amma naka ai irinsa ne wanda malamai suke zartawa.
Haka. Allah ya sa mu dace.
Saboda haka sai ka je ka ɗanɗana abin da ka za ka ɗanɗana, ita ma kuma ta ɗanɗana abin da ya sa, tunda ita take ta neman saki, shi yasa ma bakin ka ya tunkuɗi ka sake ta, domin ta je ta ga cewa yaya za ta rayu yanzu bayan an mata saki uku, ta zauna da wani shekara 12 ga 'ya'ya, wa zai fito yanzu ya zo ya nemi aure ta, kuma gashi an hana auren kisan wuta da haɗin bakinka.
Ita ma. Haka. Haka. To Allah ya datar da mu. Ta ce malam, ƙaddarar rayuwa ya sa na yi mu'amala da wani ta haramtacciyar hanya. Cikin jarrabawar Ubangiji na samu ciki. Zuciya tana raya min in zub da wannan cikin. Wata kuma tana cewa in haƙura, amma na kasa daurewa. Shine nake neman fatawa. Na ji an ce ko da wata ɗaya ne ya shiga ba ma a maganar zubar da shi. To malam, cikin mu nan fa na shege ne. Malam, menene hukuncin Allah akan wannan? Nagode.
To ai kama ki aka yi dama. Shi yasa tun farko da kin tambayi maganan zina ma ba za a baki dama ki zina ba, duk ba za a zo wannan ba. Wala taqrabu zina.
Haka.
Innahu kana fahishatan wa maqatan wa sa'a sabila.
Haka.
Kada ku yi zina.
Na'am.
Wala taqrabu zina.
Na'am.
Kada ku kusanci zina. Ita zina ba ma a yi ta ba, a kusance ta ma an hana. Shi yasa mace za ta fita aka hana ta yin abubuwa guda bakwai wanda kowanne ɗaya daga ciki kan jawo a yi zina.
Kenan.
Kar ta bayyana tsiraici, bayyana tsiraici yakan sa a yi zina.
Na'am.
Kar ta bayyana kwalliya, bayyana kwalliya zai sa a yi zina. Kar ta rangwada murya, ta rangwada murya yana jawo zina.
Haka.
Kada ta fesa turare tana kamshi, fesa turare yana kamshi yana jawo zina. Kada ta je ta gaisa da wani namiji, gaisa da namiji yana iya kawo zina. Kada ta keɓanta daga ita sai wani, keɓanta da wani yana kawo zina. Kada ta cuɗanya da maza, cuɗanya ta da maza yana kawo zina. Su ne abubuwa guda bakwai da aka hana ta.
Haka. Haka. Haka.
Shi kuma namiji aka ce kaka kalle ta, kalle shi yake jawo ku gaisa, shi ke jawo ku yi hira, shi ke jawo ku ɗau alkawari, shi ke jawo ku cika. Nazaratun, fabtisamatun, fasalamun, fakalamun, fama'idun, faliqa'u. So da haka an toshe ƙofar ka ai. Don an riga an yi kuma dole a karɓi sakamakon yin.
Kar ma a kusance ta.
Yanzu wannan ɗan da yake son ki zubar, zubar da shi ya fi zina illa.
Ko mai daɗi ko mara daɗi. Wane mutum.
Kuma Allah ne ya jarabce ki, da kin haƙura baki zina ba shi kenan. In ba shi ya zube da kansa ba, amma duk wani motsi da zaki, ko ki sha wani abu, ko ki haɗi wani abu, Ko ki je a zubar da shi.
Mm.
Yanzu kuma hukuncin ki shine kin yi kisan kai.
Wane wuta. Wai.
Shi kuma kisan kan nan hawa hawa ne.
Mm.
Idan ya haura kwana 120 ya fi hatsari.
Mm.
Saboda an busa masa rai, za a tashe shi ranar alkiyama, wai zal mau'udatu su'ila bi ayi zambin qutila.
Bi ayi zambin qutilat.
Saboda haka wannan bari da zaki, sai an tambaye ki me ya miki kika barar da shi. In ko bai a riga an kai nan ba, shi ma kuma sabo ne, ko kowanne da kika aikata sabo ne.
Babban
Kafin a busa masa rai, zubar da shi sabo ne. Bayan an busa masa rai, zubar da shi ya fi tsananin sabo.
Wane mutum.
Saboda haka yanzu zaki sabo ne akan sabo.
Mm.
Ba dalilin da yasa a kashe shi tunda ba laifinsa, ke kika yi laifi, kika yi zina. Kuma bayan kin yi zinar kuma bai ishe ki ba, kuma sai kin zo kin yi kisan kai. To kin san ke ma ba za mu yi miki fatawa ko na halal ne ba za mu ce ki zuba ba, balle wanda ke kika je kika ɗauko wa kanki.
Haka. Haka.
Kuma wannan shi ma wa'azi ne gare ki don ki ƙara ɗaukan darasi cewa jan kunne ake miki.
Tare da jan kunne. Mm.
Ina fata kuma Allah ya sa wannan ya zama dalilin shiryarki. Amma wannan yaro an riga an cuce shi, an zalunce shi, zai zo duniya ana masa gorin shi ba shi da uba, kuma sannan ga shi ke kika kawo shi, kuma ki kashe shi, kuma ki karɓi sakamakon kisa, kuma ki bar shi shi ma ya tashi yana la'anta ki don ya ji cewa ga hanyar da kika bi kika same shi, kin jefa cikin matsala.
Ba shi da uba. Wane mutum.
Shi yasa muka ce a daina zina, ka ai zina, a haƙura ai aure.
Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Haka.
Da yanzu da aure ya fito kin ga ba ma ki fata wannan ba.
Mm.
Saboda haka muna fata Allah ya shirye mu baki ɗaya.
Ta ce, assalamu alaikum malam, ina da miji. Ya ce da in tashi in tafi gidanmu. To wannan umarnin da ya min, saboda a cikin fushi ne da saɓani da muka samu, dole sai na tambaye shi ko kuma a'a zama zai?
Ki tashi ki tafi gidanku, in ba ce ya sake ki ba, ba zai a ɗauke shi a saki ba.
Mm. Mm. Mm.
Don saki akwai kai tsaye, akwai kuma da kwane-kwane. Wannan shi ne saki mai kwane-kwane. Zai iya makalewa ya ce yana nufin ta tafi gida ya mata faɗa, ko ta tafi gida a kafin ya dawo, ko kafin ya huce, ko kafin ta huce, ko sai ya zo su tattauna da waliyinta, duk wannan zai ɗauki fassara.
Mm. Mm. Haka. Haka.
To shi yasa ba a ɗaukan sa saki ne direct sai an tambayi mijin, indirect saki ne sai an tambayi mijin ya ce lalle da nace ta tafi gidan nan ina nufin na sake ta.
Mm. Mm. Haka.
In ko ce a na ta ce ta tafi gida ne ina nufin ta je a yi mata faɗa, ko sai na zo, ko sai na ga waliyinta, ko sai na huce, ko ita sai ta huce, to wannan ba matsala, sai ya dawo da abarsa.
Mm. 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 Eh, kamar na fahimce ta cewa da ya ce ta tashi ta tafi gida, tunda tana kan umarni ne kuma fushi ne, wai sai ta sake tambayarsa za ta fita ko kuma a'a za su iya tashi ta tafi kawai?
A to tunda ya ce ta fita, tashi ta fita mana. Sai dai ta san cewa yana faɗan haka kuma ya huce.
To.
Da akwai wanda zai ba da umarni ko ya hani, amma in aka yi shiru an jima sai ya manta ya ba da umarnin ko ya manta ya yi hanin.
Eh. Mm. Haka.
Dama ai bai kamata mace ta dinga saurin fita an ce fita ba, yake tafi ɗaki ki caɓa kwalliya, ki ci ado, ki fesa turare, in gani sai ki huce, ya huce.
Sai a bashi haƙuri a aikace.
Ka gani a bashi haƙuri, eh, a ga an bashi haƙuri a aikace.
Haka. Allah ya samu dace. To alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu, lokaci ya yi mana halinsa, sai mun haɗu kuma a shiri na gaba in Allah ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أنت الدنا على ثراك وليد قد نما سما. أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا، وأنا على ثراك وليد قد نما سما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما.